To, salamu alaikum, kamar kullum, kamar yadda kuka sani, ni ne naku Auwal Isa Wasu, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood. Ga kuma ƙanina, za ku ji daga bakin shi, shi kuma zai sanar da ku ko shi wane ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Auta M Sharif. Muna tare da wani sanarwa akan sabuwar waƙar da muka yi wa ma'ana mai suna Maman Biyu. Tana nan akan face ɗina, tana nan akan face ɗin Oga. Ku hau ku yi mana mamin 40 second ko zuwa minti 1.
Sai an ƙara sama.
Yawwa.
Ka tabbatar musu da cewa mace da namiji mun sa challenge akan wannan waƙar ta minti
1 tak.
Duk wanda Allah ya ba wa sa'a, insha Allah zai ga abin da za mu ba shi.
Mun gode.
Da rabbana.
Sannan kuma ku hau ku je ku yi following account ina, ko kuma bari ku ji daga bakin boss.
Kai ya kamata ka gaya musu account ɗinka daga bakinka.
To, ku je ku yi following account ina mai suna Official Auta M Sharif. Insha Allah boss zai tagging ɗina, za ku gan shi, za ku samu asalin real quality audio waƙan. Mun gode.
Muna sanar da ku, ku yi ƙoƙari ku ɗan ba da jiko akan wannan waƙa mai suna
Maman Biyu.
Biyu. Yaɗi a yaranmu na fitattu.
Ne mana.
Banda ma na haɗu da tsinannu masu bakin uwa. Ni kin gama mun komai a gidan duniyar nan banda masoyiya kamar ki, tunda kika nuna ƙauna. Wallahi
Ni ma wallahi ina son ka.
Allah, to Allah na mun fito da kuɗi da wallahi sai na baki 1000. Na rantse da Allah da sai na miki kyautar 1000.
Ko ai ni ba kuɗin ka nake so ba, kai nake.
Gangan jiki. Ni gaskiya alƙawari ɗaya za ki mun don girman Allah. Kin ga yadda nake son ki? Kai ƴan uwa, ƴan uba su shigo su ce za su raba wannan abu. Ni auren mu ba za ya sunnar shugaba jagaba Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam. Ahmad, maimaita mana kalmar shahadan nan. Yawwa. Dan tsa, dan tsa, dan tsa tukun. To mu je.
Silence, action!
Kina ji, in yi auren mu mu raya sunnar shugaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ce kin zama mata ta ke ce uwar ƴaƴana. Dan Allah ki ji ki gani.
Wallahi ka sa na ji.
Ni ma haka.
To ai ni bai baka san wani abu. Babu wanda ya isa ya raba ni da kai. Ko da gun mace.
Da ma umma ai zan zo ma gaishe ta ne kuma dan Allah ki ce ina gaishe. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Baby, baby.
Kunya kake ba.
Wallahi ni ma haka. Ki gaida umma. Na tafi, na tuba da ma wallahi yanzu ba abin da nake na wani wannan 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 ba abin da nake.
To yanzu dai ka san me kafin in shiga gida. Wannan alama.
A ka miki? To ga wata nan, ga wata nan dai. Ki gaida umma. Umma! Umma!
Lafiya lau. Ai ba ke bace.
Na'am.
A na ce ba ke bace. A'a, ba ke bace. Ai ba ke ni yau muka magana da ke.
Na ce ma ni ce.
Ke cewa?
Uwar Hajara.
A'a, ni fa ba wajen Hajara na zo, ni ba gurin ki na zo ba. Ba gurin ko Hajara na zo ba, gurin ki na zo.
To ai nan gidan su Hajara ne, uwarta ce.
To kuma sai ki fito baiwa Allah, ni gurin ki na zo? Gurin Hajara na ce na zo ko? Ki zo na ga sai na ba ki dinga wani fusge fusge ko ki ce za ki ja wani suru.
Amma gaskiya baka da kunya, ni nake ma fusge fusge ka shigo cikin gidan su yadda aka ce kana son ta, ni nake ma fusge fusge.
To kamar yaya, kamar ya zan ce baki mun fusge fusge kawai dan na zo gurin yanki kuma shi kenan zaki abin nan? Ni ke ga duk ƴan matan da nake zuwa gurin su ni ba a yi mun irin wannan. Kin gane? Ni nake abu yin kaina, ba wani abu da za a zo min da shi.
Gaskiya wadataccen tantiri ne kai, hannunka zaka nuna min, to ba za a yi wannan auren ba.
A to ko sai an yi shi.
Sai an yi.
Ƙwarai kuwa.
Ubarka, ubarka, ya aka yi ne?
Haba Hajara. Tun ɗazu na zo nan tsakar gida na
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah.
Sorry, Tsamiya.